ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 25 ga watan Ramadan, za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, wanda shine ya dace da 25 ga watan March shekara ta 2025, wancan kuma shekara ta 1446 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Insha Allah ta'ala za mu dora a cikin Suratu Luqman, wanda jiya muna da kwante ɗin aya guda ɗaya da ba mu karanta ba, ita ce aya ta 7 insha Allah. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا، ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم.
Idan za ku yi tunawa, jiya mun kawo maganganun malamai dangane da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillah. Duka dai abin da ya rinjaye cewa malamai suna magana akan kayan kaɗe-kaɗe da wake-wake, alghina wal mazamir, kayan kiɗa da yada kiɗa da wake-wake da raye-raye, shine man yashtari lahwal hadith. Ibn Mas'ud ya rantsa ya ce wallahi abin da Allah yake nufi kenan da lahwal hadith. To sai Allah ya ci gaba da bayani mai irin wannan ɗabi'a, mai wannan hali, wanda ya fifita jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, har ma yake sanya kuɗaɗensa, liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. Allah ya ce sukan yi haka su toshe hanyar Allah ba tare da ma sun sani ba Allah, ma'ana ba tare da sun sani cewa haka ɗin barna ce ko ta'adi ne ba, to amma daga baya yake bayyana gare su. Sai dai mai rabo a cikin su ya tuba ya gyara, wanda bai da rabo kuma ya ci gaba. Har ma Allah ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna walla, idan aka karanta masa ayoyinmu, walla, sai ya juya baya, mustakbiran, yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kamar ma bai ji ayoyin ba, ka anna fi udhnayhi waqran, kai ka ce a cikin kunnuwansa akwai wani nauyi ko wani abu da aka toshe, shine waqran. Fa bashirhu bi azabin alim, kai masa bishara da azaba mai raɗaɗi, yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, yu'limuhu kama ta'allama bi sama'i kitabillahi wa ayati, zai share daɗin azaba a ranar tashi alqiyama kamar yadda baya son ya ji ayoyin Allah, yana jin raɗaɗi in aka kunna ayoyin Allah ko bayanin ayoyin Allah ko tafsirin ayoyin Allah. Kamar yadda a duniya ya tsani ya ji ayoyin Allah, to kuma a lahira za a yi ta yi masa azabar da ya tsana baya so.
Wannan mutumi da ya fuskanci wasa da wargi da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye, ɗabi'arsa idza tuliyat alaihi ayatul qur'aniyya, idan aka karanta masa ayoyi na alqur'ani sai ya juya baya, walla wa a'rada, ya juya baya, ya kauce, ya kauda fiska, wa adbara wa tasamama wa ma bihi min samam, ya mai da kansa kurma ko ya mai da kansa wanda baya ji, alhali kuma fa yana ji din, amma sai ya mai da kansa kamar baya ji. Duka saboda kiyayya da ayoyin Allah, kiyayya da alkur'ani, ka annahu ma sami'aha, kai ka ce bai ma ji ayoyin ba, sai nuna duk abin da aka faɗa baya ji, saboda ya ta'azza bi sama'iha. Ibn Kasir ya ce yana cutuwa idan ya ji ayoyin Allah, baya jin daɗi, baya iya amfanuwa da ayoyin Allah, bayi da alaƙa da ayoyin Allah, Ƙur'ani ba sha'aninsa ba ne. To Allah ya gyara da mu, Allah ya fahimtar da mu. To sai Allah ya ce me?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Na'am.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Wannan aya kuma Allah yana bayani ne akan makomar masu imani da Allah, masu aiki na ƙwarai, masu son Alƙur'ani, wanda suke karanta shi kuma suna sauraron sa. Shine ma'alul abrari min as-su'ada fi dar al-akhirah, sa'idai yan aljanna, yan albarka a gidan lahira, wanda suka yi imani da Allah, wa saddaqul mursalina, suka gaskata manzannin Allah, wa amilu al'amal as-saliha al-mutabi'a li shari'atillah, suka aikata ayyuka masu kyau waɗanda ayyuka ne waɗanda suke bin shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani suka gaskata Allah suka aikata aiki na ƙwarai, lahum jannatun na'im, suna da aljanna ta na'im. Abinda ake nufi yatana'amuna fiha bi anwa'il maladhi wal masarri min al ma'akili wal masharibi. Allah ya ba su aljanna, ya musu alƙawarin aljanna, kafin su shiga za su rinka morewa da jin daɗi da nau'i nau'i kala kala na kayan ɗanɗano da kayan jin daɗi da kayan faranta rai na ainihin wato abinci da abin sha, wal malabisi wal masakini, da suturu kala-kala da wuraren zama daban-daban, wal marakibi wal nisa'i, da ababen hawa da mata da kuma kayan more rayuwa da jin duk abin da zai kayatar da su ya shakatar da su samu shaƙatawa irin wanda ɗan adam bai taba ji ba. Duk wannan suna zaune a cikin aljanna da'iman fiha abada, da'iman har abada, la yaz'anuna wala yabghuna anha hiwala, ba sa tafiya kuma ba sa neman a canja musu. Na'am, wannan aya tana nuna mana alƙawarin da Allah ya wa mutane akan gidan aljanna. Jama'a, aqida Ahlus sunna wal jama'a, akwai aljanna tana nan, uiddat lil muttaqin, an tanadar da ita tuntuni ga masu tsoron Allah. Allah samu a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana bayani a cikin hadisai masu yawa, duk wani nau'in abinci da abin sha da sutura akwai a gidan aljanna. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, abin da kunne bai taba jin wannan abun ba.
Zuciyar ɗan adam bata taɓa raya akwai wannan abun ba. A cikin aljanna Allah ya yi dukkan tanadi na jin daɗi da morewa da shaƙatawa da fantamawa wanda ɗan adam bai taɓa gani ba, bai taɓa ji ba. Ya tabbata a hadisi, duk abin da mutum yake so, ɗan itace ƙwaya ɗaya, Allah tabaraka ta'ala zai baka shi a gidan aljanna. A jikinsa akwai nau'in ɗanɗano ɗanɗano sama da kala 70. In ka juya shi nan wani ɗanɗanon ne, in ka juya shi nan wani ɗanɗanon ne, kala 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 70, kamar mangoro. Sannan duk wani ɗan itace da kake sha'awa, kana jin kana son sa, kawai sai dai ka ga reshen ya gangaro kawai, qutufu hadaniya, ‘ya'yan itace qutuf daga qatf, abin da ake cira, daniya a ƙasa ƙasa suke, ba a nesa suke ba, ba a shan wahala. Akwai inabi a gidan aljanna, manya-manyan inabi. Inabi ɗaya na gidan aljanna mutum 70,000 za su iya tarayya a kansa suna ci, ƙwaya ɗaya ba ba su ƙarar da shi ba. Akwai sutura a gidan aljanna. Wani ya tambayi annabi ya ce, to ya za a yi da maganar sutura aljanna? Annabi ya ce mai, eh, akwai wata bishiya mai suna tuba, kawai da ta buɗe ganyenta haka, kawai duk suturar da kake so sai ka ɗauka jahiz. A cikin wannan bishiyar duba duk wani launi da ka sani na duniya ba abin da babu. Da haka suturar irin launin da kake so kurin shi zai fito maka. A gidan aljanna akwai mata. Kowane mutum ɗaya manzon Allah ya ce yana da matan hurul in guda 72. A wata riwaya aka ce hurul in ɗin matan aljanna guda 70, biyun kuma matansa ne na gidan duniya za a kawo masa. Za a gyara su, za a ƙera su, za a canja su, su zama kyawawa fiye da da, su ɗauki halitta mai kyau mai ban sha'awa, saboda za su haɗu da matan hulul in. Manzo Allah ya ce a cikin aljanna akwai hulul in, idan tana tsaye a ƙirjinta za a rubuta maka cewa ni ne masoyiyarka, ina maka murna da Allah ya baka ni. A gidan aljanna ana ba wa mutum ɗaya ƙarfin saduwa da mace 100 kullum in yana sha'awa. A gidan aljanna akwai dogayen gidaje, benaye. Aka ce gidan mutum ɗaya za ka iya hango shi kamar yadda kake hango tauraro, windonsa ya buɗe. Ƙasar gidan aljanna almiski ne da za'afarani. Ruwan gidan aljanna ba datti, babu ƙazanta. Daga farkon ruwan har ƙarshe ana gano, in allura ce ta fada ana gani. A gidan aljanna akwai kogin nono, koguna na nono, koguna na giya ga mai sha'awa, koguna na zuma. Anharu min ma'in min asalin musaffa min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Duka wannan akwai su gaba ɗaya. Bishiya ɗaya ta gidan aljanna, reshenta, inuwar, sai ka yi tafiyar shekara 500 a kan doki, magujin doki, lafiyayyen doki yana gudu, Ya shekara 500 kafin ya ƙure inuwar reshen bishiyar aljanna guda ɗaya. Da haka da Allah tabaraka ta'ala ya ce lahum jannatun na'im din, lalle akwai na'im din a cikin aljanna. Wani ya tambayi annabi ya ce, ya manzan Allah, ya magana 'ya'ya a gidan aljanna? Sai aka ce ai ba wani haihuwa a gidan aljanna. Sai ce to idan mutum yana so fa? Sai ya ce eh, ai in ka nemi abu aljanna to za baka. Kana jin kana so, take matarka za ta ɗauki ciki, da ɗaukan cikin, da zaman cikin, da jarirantakansa, da girmansa, da komai da komai, put kawai sai dai fito ka ga yaro saurayi matashi a gabanka. Ba maganar jego aljanna, ba maganar jego, ba tofe-tofe, ba kunun kanwa, ba gawayi, ba zuban nono da mama, ba malam lafiya lafiya. Matan gidan aljanna, kai samarin nan ba da ku nake ba, ku rufe bakin ku, ina magana akan masu aure nake magana, kar wani ya sa mana baki. Ko tsiyar ku kenan, da an fara magana mata sai ku fara kabbara. Duka gaba ɗaya matan gidan aljanna 'yan mata ne. Wanda ya kuskura ya mutu bai aure ba, an gama da shi. Allah ya ce uruban atraba li ashabil yamin. Ka san me ma'anar uruban atraba? Wato wasu 'yan mata ne masu bala'in soyayya da ƙauna, masu daidai, wato daidaitattun shekaru, gaba ɗaya shekarunsu iri ɗaya, kansu ɗaya, kyawawa, lafiyayyu. Manzo Allah ya ce idan mata aljanna kana shiga ɗakinta sai ta fara maka waƙa. Nahnu na'imatu fala nab'asu, nahnu al-khalidatu fala naz'anu. Mu ne masu ni'ima, mu ne masu albarka, ba mu da damuwa a tattare da mu. Mu ne masu zaman gida, ba ma fita. Ana gaya maka matanka na duniya ba garanti, in talauci ya murkushe ka ta iya guduwa ma ta tafi barka. Nahnu radiyat, mu ne yardaddu a gare ka, ba ma fushi. Mata aljanna ba ta fushi, mata aljanna ba ta tsaki, mata aljanna ba ta datti, ba tsuguno a aljanna, ba bayan daki a aljanna, ba tofar da yawo, ba kaki, ba atishawa, kacau ba a yi a gidan aljanna. Lafiya lau. Duk wani abu da ka sani na morewa da jin daɗi, malam, akwai shi a gidan aljanna. Me ya saura? A buga aiki kawai. Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum ala al-ara'iki muttaki'un. Wani ya ce ya Rasulullah, yanzu a aljanna akwai saduwa da jima'i? Annabi ya ce ƙwarai kuwa, da'aman da'aman. Abin da yake nufi saduwa kai saduwa kan saduwa ma. Ya ce sai dai babu maniyi a jikin ɗan adam a aljanna, ba maniyi. Me yasa ba maniyi? Maniyi idan ya fita daga jikin mutum lokacin da yake jima'i, yana fidda maniyi, yaqta'u laddatal jima'. Ɗanɗanon jima'in da daɗin jima'in ai ya ƙare daga fitar da mani. To aljanna kuma ba a so wani jin daɗi da kake iya ƙare. Sannan babu tsoho a gidan aljanna. Allah ba ku haƙuri dattawa tsofaffi masu barbara. Duk samari ne matasa gaba ɗaya. Ko tsoho ne sai an daɗa ƙera shi. Saurayi kanmu gaba ɗaya ɗaya, ko ba haka ba? Duk kanmu ɗaya a ciki ko? Duk matasa ne insha Allah ta'ala. Haka za a yi ta rayuwa har abada. Annabi ya faɗa mana a cikin hadisi cewa 'yan aljanna ya tazawarun, kamar yadda Alƙur'ani ya ce ya tasa'alun, suna tambayan juna. Kakan zo gidan abokinka a aljanna ka ce wai ina abokin mu wani? Sai a ce a ai gidansa yana can wuri kaza. To mu kai mai ziyara mana. Kawai sai kun kai mai ziyara, ku yi ta hirar duniya.
Manzo Allah ya ce a hadisi, idan kuna sha'awar wani abu na wasa, na jin daɗi, na morewa, kuna sha'awar wannan abun, kawai sai ku ga wannan abun gashi nan, kawai sai ku yi wasan ku more yadda kuke so. Zai amin mutumina, amma sai na riga ka shiga tukuna. Wallahi ma aljanna daɗi ne da ita. Wallahi ba na so na daina bayani akan aljanna. Akwai wani littafi mai kyau, sunansa Kitabul Janna na Imam Ibn Kathir al-Mu'arrikh al-Mufassir rahimahullah. Ya tattara waɗannan bayanai gaba ɗaya akan bayanin gidan aljanna. Cikin Sunan Tirmidhi akwai bayani akan sifatul janna da kuma sifatul nar. To abubuwan dai suna nan da yawa, ba sa karewa. Na ga aran ma ya fara fushi saboda yan ayoyin da ya bayar, ya ga dai ba a gama fassara su ba. Bari ci gaba da fassara. Allah ya sa albarka. Insha Allah lahum jannatun na'im, suna da aljannatai wato waɗanda suke masu ni'ima, ga gurin zama mai kyau, ga abin hawa mai kyau, ga jin daɗi, ga morewa. Wa'adallahi haqqa, alkawarin Allah ka'inun la mahala, gaskiya ne, baya kaucewa. Saboda duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya alkawari zai bayar, wallahi Allah la yukhlifu al-mi'ad, baya warware alkawari, baya sabawa. Li'annahu al-karimul mannan, Allah wanda yake karimi mannani, al-fa'alu lima yasha'u, mai aikata abin da ya ga dama, ya zai saba. Al-qadiru ala kulli shay wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, alladhi qahara kulla shay'in wa dana lahu kullu shay, shine al-aziz. Fassar aziz, alladhi qahara kullu shay, wanda ya rinjaye komai, sannan kuma komai a ƙasansa yake, shine ma'anar aziz. Al-hakim, mai hikima, fi aqwalihi wa af'alihi, a cikin maganganunsa da ayyukansa. Alladhi ja'ala al-qur'ana hudan lil mu'minin, Allah shine wanda ya sanya al-qur'ani ya zama shiriya ga mu'minai. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Allah ya ce wannan alqur'ani ga ya musu, ga masu imani shiriya ne kuma waraka ne. Walladina la yu'minuna fi adanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Walladina la yu'minun, waɗanda ba su yi imani ba, to Allah ya ce a cikin kunnuwansu akwai abin da aka toshe, wani nauyi. Duk ayar da za a faɗa, duk bayanin da za a ɗauka, da zai fahimta ba kuma bai zai ɗauka ba, saboda wannan waƙar ɗin. Wa huwa alaihim ama, sai ya zama kamar makanta ne ma gare su, kamar yadda zuwa cikin Suratu Fussilat. Allah ce wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna saukarwa a cikin alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, ba abin da yake ƙara wa azzalimai in ban tabewa ba. Azzalimi in ya karanta qur'ani ko in ya ji qur'ani sai da tabewa, maimakon ya samu gyara halinsa, ya gyara imaninsa, in ma yana da imani kenan. Haka ya zo a cikin Suratul Isra. Sai Allah ya ce mai malam.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة.
Na'am.
وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Allah ya ce khalaqa as-samawati wal as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine ya halicci sammai ba sama ɗaya ba, shi yasa ce as-samawat, ba tare da wani ginshiki, shine amadin, wani abin da zai tokare ta ba, tarawnaha da kuke gani.
Wa alqa fil ardi rawasiya, Allah ya jajjefa a bayan ƙasa wasu manya-manyan duwatsu, an tamida, ai kai la tamida bikum kenan, don kada ƙasar ta rinka karkata ko ta rinka raurawa, ƙasar ta rinka shakin, shine an tamida. Amfanin duwatsu shine Allah ya yi duwatsu ne don su riƙe ƙasa kar ta rinka an tamida bikum, ai kai la tamida bikum, kada ta rinka wato rawa ko ta rinka ittirab, ta faɗi ta tashi, ku shiga cikin tsoro. Sai aka sa duwatsu aka daddanne. Kamar mutum idan ya shimfiɗa tabarma ana iska, sai ya ɗauki duwatsu ya daddanne tabarmar. Me amfanin haka? Saboda kada iska ta rinka ɗage tabarmar. To haka Allah ya kafa waɗannan duwatsu. Ku duba mulkin Allah da sarautarsa, sai ya ce wai an tamida a wannan wa alqafil ardi rawasiya, ya jijjefa manyan duwatsun nan, wai a matsayin jefa su Allah ya jefawa, saboda a nuna ma ƙarfin mulki da sarautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan wa bassa fiha min kulli dabba, Allah ya yada a cikin wannan duniya a bayan ƙasa duk wata dabba da ka sani. Addabatu shine kullu ma yadubbu alal ard, duk abin da yake tafiya a bayan ƙasa. Wa anzalna minas sama'i ma'an, mun saukar da ruwa daga sama. Fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, muka tsirar a cikin wannan ƙasa nau'i nau'i, kala kala na tsirrai manya manya. Karim ana nufin hasan, masu kyau. Hadha khalqullah, wannan shine halittar Allah wanda Allah ya halitta muku, mimma tu'ayinuna, kuna kallo da idonku. Fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna mini waɗanda ba Allah ba me suka halitta. Ku gaya mini abin da aka isa a yi sabanin abin da Allah ya yi tabaraka wa ta'ala. Wanda ba Allah ba ake bauta masa, gumakan da ake bauta musu, allolin da ake kiransu, ko mutane da ake mai da su alloli. To fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni min alihatikum, cikin allolinku, allati ta'buduna, hawan da kuke bauta musu. Bal zalimuna fi dalalin mubin, bari dai azzalimai suna cikin wato bata mabayyaniya. A nan gurin, yan uwana, Allah yana mana bayanin ƙarfin ikonsa akan halittan sammai da ƙasai. Allah shine isasshen sarki wanda ya iya komai kuma ba abin da ya fi ƙarfinsa, tabaraka wa ta'ala. Ya yi halitta kuma ya kula da halittan. Sannan ya ce ya gaya mana ga yadda ya halicci sama ɗin. Sama ɗin nan ya halicce ta ba tare da fila ba, ba tare da ginshiki ba. Yanzu wannan rumfar da muke ƙarƙashinta, ai akwai ginshiƙai, ga wasu ƙarafuna nan, ga wasu filoli. Ɗakunan da muke kwana da gidajen da muke zama ana yin filoli da zai riƙe ɗakunan, haka ne? To amma sama fa babu wata fila da aka yi wajen halittar sama da kuke gani. Wannan fassara ta farko kenan. Wasu malamai suka ce ita sama laisa laha amadun mar'iyyatun wala ghairu mar'iyya, ba ta da amudi, ba ta da fila, ba ta da ginshiki wanda kuke gani ko ba kwa gani. Saboda da ya ce tarawunaha, wani zai iya cewa oke, ba ta da ginshikin da kuke gani, to kenan akwai wanda ba kwa gani. To sai malaman suka fassara suka ce abin da ake nufi wato min ghairi amadin tarawunaha, babu wani ginshiki da Allah ya halicci sama na gani ko wanda ba a gani din ba, duk babu. Haka kurum Allah ya tokare sama da ƙarfin mulkinsa da adalcinsa, ya ce ta tsaya. Wasu malaman suka ce a'a, laha amadun la tarawnaha, Allah ya halicci sama, akwai filoli amma ku ba kwa gani. Shi yasa Qur'ani ya ce min ghairi, wato bi ghairi amadin tarawnaha. Gata da filoli a ɓoye amma ƙarfin mulkin Allah ya hana ku gani. Kamar yadda aka ɓoye aljani ba ka iya ganinsa, amma baka yi saka ce babu aljani ba. Kamar yadda aka ce kana da rai amma baka ganin ran, ka yadda kuma akwai shi. Wannan shine dai haka malamai suka fassara bi ghairi amadin tarawna hadin kenan. Ya halicci sama ba tare da ginshiki da kuke gani ba. Kuma in za ku iya tunawa a cikin tafsirin suratul Ra'd, mun tattauna akan wannan dangane da duwatsu da Ubangiji tabaraka ta'ala ya Allah ya halitta da kuma dawo da halitta da sauransu, duka Allah ya bayani. Ya ce ya jejjefa duwatsu a bayan ƙasa masu nauyi saboda kada ƙasar ta rinka motsi tana shakin. Wa bassa fiha min kulli dabba, nau'i nau'i na dabbobi, min kulli nau'i nau'i, kala kala. Akwai awaki, akwai tumaki, akwai shanu, akwai dawaki, akwai na daji, akwai na gida, akwai tsuntsaye su ma kala kala. Ha, akwai wanda muke rayuwa da su a gida, akwai wanda na cikin daji ne, akwai wanda a bakin ruwa kaɗai suke rayuwa. Akwai halittun da Allah ya yi su, su ba za su haɗu da ɗan adam ba, suna ganin ɗan adam za su yi ƙaura su bar wurin, kuma su ma tsuntsaye ne. In ka ga ɗan adam ya same su, to farauta ya je ya farauto su ya samo su. Min kulli dabba ɗin halittun Allah, babu wani research ilal an ilal yau, babu wani bincike da aka yi tabbatar daga iya adadin halittan Allah, babu shi. To wannan wanda muke gani a zahiri kenan. Amma halittun Allah wanda suke a ɓoye na cikin ruwa ma sun fi, sun ninninka da miliyoyi na bayan ƙasa, kamar yadda malamai suke bayani, Allah musu rahama. Ya ce hada khalqullah, wannan shine abin da Allah ya halitta na halittan sammai da ƙasai. Wannan aikin Allah ne, halittar Allah ne, ƙudurar Allah ne, shi kaɗai ba wanda ya taya shi. Babu wata rana da Allah ya nemi taimakon wani wai ya taimaka masa wajen halittar sama. To shikenan, waɗanda kuke bauta ba Allah ba, to ku nuna mana me suka halitta. Babu. Ka zo kana bautar kabari, ai rashin hankali ne ma da gajeren tunani. Yaya mutum ya mutu an binne shi, ba fa shi yayi wa kansa wanka ba, ba fa shi yayi wa kansa likkafani ba, ba fa shi ya ɗora kansa a makara ba, duka yi masa aka yi, aka ɗauke shi, aka kai shi, aka tona rami, aka binne shi. Duk tsoron Allahnsa, in dai da idonsa yana gani, wallahi ba zai bari a sashi a ramin nan ba, duk walittakansa. Aka binne shi, duk bai ce komai ba, aka sa mai ƙasa. Kuma wai bayan wannan, wai mutum wai ya ɗauko wai dogon carbinsa, wai ya zo wai gindin wannan kabarin, wai yana kuka, wai yana kiransa, wai ya taimaka masa. Akwai hauka da ta wuce irin wannan? Kul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati innal ladhina ta'buduna min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'fa at-talib wal matlub. Ba hankali, ba tunani mai kyau mai tsafta, ka je kana roƙon kabari. Amma abin bakin ciki, yan uwana, har yau a cikin wannan al'ummar tawa akwai masu bautar kabari. Mutum ya zo a yi sallar juma'a da shi, ana gama juma'a kuma ya riƙe dogon carbinsa ya je gindin kabari yana roƙonsa. Ina aƙidarka? Aina islam? Me kabari zai maka? In wannan na cikin kabarin zai iya wani abu har za a je a roƙe shi, to ya bari ya mutu? Ya ya bari ya mutu? Ya ya bari aka binne shi? Kuma akwai ma gaibu da ta wuce wannan, mutum yana binne a rami baka sani ba ma ko dukansa ake yi, ka je kana roƙonsa. To ai bai sai hana wa kansa komai ba, ka je kana roƙonsa. Shi yasa annabi ya hana, ko kabarin annabi ne ba a roƙa, Allah kaɗai ake roƙa. Har wanda suke zuwa ziyara a Shabbaki Madina su je su daga hannu suna roƙon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba daidai ba ne, kuskure ne. Dan shi annabi ne ya ce idza sa'alta fas'alillah Wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka tambaya, tambayi Allah. In zaka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Shi fa annabi shi ya faɗi wannan. Sai wani ya zo wai zai faɗi, ya Rasulallah. A'a, a'a, ba wanda ya saka. Zai ɗauki wani abu, ya Rasulallah. Allah za ka kira. Haka annabi ya koya mana, kuma wannan shine son annabi din. To amma an yi wannan bayani sai a ce an rage annabi daraja, an nuna annabi bai isa ba. Akwai wani wanda ya ce annabi bai isa ba? Babu. Amma son annabi shine ka faɗi abin da annabi ya ce a gaya wa mutane, ba wai ka ƙirƙiri wani abu ka liƙa masa ba. Kai kuma baka isa ka ƙara annabi daraja ba. Kai duk abin da ɗan bid'a zai yi, duk kwalliyar da ɗan bid'a zai yi, bai isa ya ce zai ƙara annabi daraja ba. Takalmin annabi ya fi kowa, wane ne wane ne, su ta kawo wasu maganganun da babu su a littafi, babu su a rubutu, kuma su zo suna yaƙar annabi. Su suka fi kowa faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ga shi ya bayyana a fili ba. Su yau yan bid'an nan da suka cewa su ne masoya annabi, yau su suka fara tallata, suka fara buga gangan cewa ba ma sai an yi aiki da hadisi ba. Ai wannan magana ta taimaka a Ahlus sunna ƙwarai wajen haskaka hanya mutane su gane sharrin dan bid'a. Mutum ya buɗi baki wai da sunan shi yana son annabi, kuma ya ce wa mutane ai ko ba magana annabi ma shi kenan, ko ya ce wai magana annabi ma ba tabbas ba ce, ba tabbas ba. Hadisan da ake koya mutane ana karanta wai ba tabbas ba ne. Bayan malamai sun kare shekaru ɗarruka, sun kare rayuwarsu, wasu ko aure ba su yi ba, sun yi ta bincike, sun tace hadisan nan, sun bi hanyoyi, kuma Allah ya yi alkawari sai ya kare sunna. Mutum ya zo ya sa mutane shakka akan aiki da hadisin annabi. Wani ma zo wai in baka ma yi aiki da hadisin ba ma to me? Kuma mutum daga baya ya zo ya ce wai shi yana son annabi, wai ya zagi wani baya son annabi. To ka ce kana son annabi, kuma ka ce wa mutane ba dole sai kun yi aiki da maganarsa ba, amma kuma kuna kawo mutane mafarki na waliyanku, a ta kawo wani kisoshi na ƙarya, kissar ƙarya daga ji ka san ƙarya ne. Mutum ya ta ƙarya ya zubar da mutuncinsa. Yaro kai har 'yan komedi ma duk sun ɗauko suna ta yaɗawa kawai. Ai yanzu an yi ilimin da ba sai kayan mutane rashin hankali ba. Da haka mutane ku riƙe sunna ku zauna lafiya. Duk wanda ya bar sunna wallahi sai ya tozarta. Allah ka matar da mu akan sunna. Ahina ala sunna wa amitna ala sunna. Mu je.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah ya ce wa laqad atina luqmana. Luqmana jama'a sunan ba Luqman ba ne, ba ke ba ne, qaf ne. Duk wanda ake ce masa luku luku, sai dai luqu luqu Luqman in dai na Qur'ani ne. Wa laqad atina luqmana al-hikmata. Allah ya ce haƙiƙa mun bawa Luqman hikmata. Me hikima? Al-aqlu wal ilmu wal amalu bihi wal isabatu fil umur. Allah ya ce mun haɗa masa wannan shine alhikima. Ga hankali, ga ilimi a wajen Luqman, ga aiki da ilimin a wajen Luqman, ga dacewa idan yayi abu sai a ga yayi daidai. Waye wannan Luqman din? Ibn Ishaq, Muhammad bin Ishaq ya ce shine Luqman ibn Na'ur ibn Nahur ibn Tarikh wa huwa Azar. Shine Luqman dan gidan Na'ur, dan gidan Nahur, dan gidan Tarikh. Waye Tarikh? Shine Azar. Azar din baban Annabi Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. To kaji tucin inda Luqman ya fito. Imam Wahab ya ce shi wannan Luqman dan gidan yar uwar Annabi Ayyub ne. Wa Ayyub idh nada rabbahu anni masani yadur. Annabi ne Ayyub. Wannan Luqman din dan gidan yar uwar Annabi Ayyuba ne, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan.
A wata riwayar aka ce ɗan gidan inna, innar Ayyub ne, ba 'yar uwar Ayyuba ko ƙanwar Ayyuba ko 'yar Ayyuba, a innar Ayyuba. Wannan kuma shine ra'ayin Imamu Muqatil. Wasu malamai suka ce shi wannan Luqman ɗin alƙali ne a Banu Isra'il. Alƙalanci Allah ya bashi a Banu Isra'il, kuma ya zama mai masha Allah, mai dacewa, mai fasaha, mai basira, mai hikima. Malamai sun yi ittifaki duka cewa wannan mutumin yana da hikima, tunda ku Allah ya ce walaqad atayna luqmanal hikmata. Ai ba sai an yi wani jayayya ba, kawai yana da hikima, tunda Qur'ani ya ce yana da hikima. Akan wannan hikima kan babu wani saɓani, babu wani jayayya. To amma annabi ne wannan mutumin ko ba annabi ba ne? Imamu Ikrima a wata riwaya shi kadai ne a wani ƙaulin ya ce Luqman annabi ne, ya ce laqad kana Luqmanu nabiyyan, in ji Ikrima rahimahullah, Luqman annabi ne. Malamai suka ce wa tafarrada Ikrimatu bi hadha alqawl, wannan magana cewa Luqman annabi ne, Imam Ikrima shi kadai ne a duniya ya faɗa. Da haka duk wani malamin tafsiri ko mai bayani in ya ce maka wannan suratul Luqman din da walaqad atina Luqman al-hikmata, cewa Luqman nan annabi ne, to yayi riko ne da maganar malami guda ɗaya, shine Ikrima. Ikrima shi kadai kuma ya faɗa. Wasu sun ce wannan maganganu ne na malamai dai, kamar yadda al-Imam Ibn Kasir ya kawo su a cikin tafsirinsa. Wai an ba shi zaɓi ne tsakanin annabta da hikima, kawai sai ya zaɓi hikima, ya ce shi a bashi da hikima ba sai an ɗora masa nauyin annabta ba. Wannan akwal ne dai ga sunan da yawa. To yanzu abin da za mu tike gare shi, bari mu ji Allah ya ce anishkur lillah, ka gode wa Allah. Wa man yashkur, duk wanda ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru li nafsihi, to yayi godiya ne wa kanshi, ma'ana in kai wa Allah kai wa kanka. Wa man kafara, wanda ya butulci, fa inna Allah ghaniyun hamid, to lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mawadaci ne kuma hamid shine abun godewa. Ko ka gode wa Allah ko baka gode masa ba, duk duniya na gode masa. Shi godiyarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta ƙarin Allah da komai, ƙin gode masa kuma baya ragar Allah da komai. Abinda malamai suka ce dangane da wannan bawan Allah Luqman, shin annabi ne ko ba annabi ba? Na farko dai an yi ittifaki mutumin kirki ne, salihi kuma mai hikima, ba ma wanda ya kai shi hikima, don Allah ce walaqad atayna luqman al-hikmata. Wannan magana ta farko kenan. Wasu kuma suka ce annabi ne, wasu suka ce annabi ne, wasu kuma suka ce ba annabi ba ne. Abdullahi bin Zubair ya ce na ce wa Jabiru dan Abdullah, ya ce manta ilaikum min sha'ani Luqman, wai meye ne ya zo gare ku na ilimi akan sha'anin wannan bawan Allah Luqman da Allah ya faɗa wa laqad atayna Luqman al-hikmata. Sai Jabir ya ce mutum ne gajere a wannan fassara kenan, kuma bai samu annabta ba, ba annabi ba ne. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce kana Luqman min Sudani Misr za mashafira. Luqman ɗin nan yana cikin baƙaƙen larabawan Misra, mutum ne ɗan Misra, ma'ana ya rayu a Misra kuma baƙin mutum ne. Amma ya ce a'tahu Allahu al-hikmata wa mana'ahu an-nubuwwata. Allah ya bashi hikima amma ya hana shi annabta. Imam al-Auza'i ya ce haddathana Abdurrahman ibn Harmala, ya ce wani mutum baki ya zo gurin Sa'id bin al-Musayyab yas'aluhu, yana tambayansa. Sai Sa'idu ya ce la tahzan min ajli annaka aswad.
Kar ka yi baƙin ciki da ɓacin rai dan saboda kai baƙi ne. Fa innahu kana min akhyarin nasi thalathatun min as-Sudan. Cikin mutanen da suka kowa zaɓaɓɓu a duniya baƙaƙe ne. Na ɗaya Bilal, baƙi ne. Me yasa zaka damu dan kai baƙi ne? Mihja Maula Umar Ibn al-Khattab, shi ma baƙi ne. Luqmanul Hakim da Allah ya ce wa laqad atina Luqman al-hikmata, baƙin mutum ne. Kana aswada nubiyan da mashafir. To kaga dai ana ta bayyana mana ga yadda shi wannan bawan Allah Luqman yake. Imam Mujahid shi ma ya bada gudunmuwa, yace Luqman ɗin nan fa abdan aswada azima shafataini ne, mushaqqaqal qadamaini, mutum ne baƙin mutum, yana da manya-manyan labban baki, bakinsa hatta sifan bakinsa manya-manya ne lebe ɗin, sannan kuma diddigensa a tsatsage suke, mutum ne mai faso. Waɗannan gaba ɗaya suna nan cikin tafsirin al'imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala. Waɗannan asar ɗin in kun lura duka sun tafi akan cewa Luqman nan ba annabi ba ne, kawai dai bawan Allah ne salihi mai hikima. Sannan kuma da aka ce abdan qad massahu riq, akwai riwaya da aka ce bawa ne kamar ma ya taɓa yin rayuwa ta bauta. Faɗin wannan kaɗai, ko bauta ta shafe shi, faɗin wannan kaɗai ya nuna annabi ne, dan babu annabin da ya zama bawa, sai dai a mai da shi a dole dole bawa. Lalle ba annabi ba ne. Suka ce li'anna rusula kanat tub'asu fi ashabi qaumiha, duk wani annabi ana fidda shi ne a cikin gatan mutanensa da dangantakarsa. Shi yasa jumhurun salaf, magabatanmu na ƙwarai duk duka sun tafi akan wannan Luqman ba annabi bane. Na gaya muku Imam Ikrima shi kadai ne ya ce Luqman annabi ne. Shi ma ɗin wasu malamai suka ce in sahha sanadu ilaihi, in ma isnadin ya inganta Ikrima ɗin ya faɗa. Ibn Jarir ya ruwaito wannan magana ce cewa Luqman annabi ne daga Ikrima ɗin misali, amma a riwayar akwai Jabir ibn Yazid al-Ju'fi. Jabir al-Ju'fi a wajen malaman hadisi kowa ya sani samun sa a riwayar hadisi yana nuna raunin riwayar, da'ifun fil hadis, wallahu a'lam. To wannan ne shine maganganun malamai, Allah ya musu rahama dangane da wannan bawan Allah shi Luqman al-Hakim. Ku yi haƙuri, mun dan samu matsalar wuta kuma mun samu baki, wannan ya dan ci mana lokaci, ba mu iya karatun da ya kamata mu yi ba, amma dai duka alheri ne. Allah ya muku albarka. A yau insha Allah ta'ala mun yi tawaga baki, yan uwanmu masoyanmu wanda suka taho daga birnin Kano don suka mana ziyara wajen wannan tafsiri mai albarka da kuma shaida da halartar rufe tafsirin. Insha Allah ta'ala zan kira su ɗaya bayan ɗaya, kowannen su zo ya zauna a wannan kujera ya muku assalamu alaikum don ku gan shi kusan cewa ɗan uwanku ne ko da kun haɗu da shi a wani wuri. Na farko a cikinsu shikenan. Ko ka ɗauka baƙin ma za a ja musu baƙi ne. Ƙarama jama'a kawo nan. Yanzu arama ya mun adalci, ku duba ƙur'anin da yake karanta na gwal fa. Yanzu wannan mutumin ya san talaucin da ake ciki a Najeriya kuwa? Allah ya raba asiri. Gashi nan arama, an ka ci ka rage ka ringa dan turo mana. Allah ba da lada. Zan kira shugaban tawagar tafiyar, shine dan uwa Malam Ikrima Abu Ahmad, Ahmad kai na Sidi daga Kano, dan ya zo ya muku assalamu alaikum. Akwai jawabin su kuma gobe da za su gabatar wajen rufe tafsirin nan insha Allah ta'ala. Malam Ikrima, bismillah. Eh, an sashi anan dan kowa in ya zo kawai shi kenan.
Faddal.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Baba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kai bayani ka ce kai ne.
To yan uwa, kamar yadda malam ya umarta, abin da yasa ni na ga ai ni yanzu ba bako ba ne a kuma na zama dan kuma shekara da shekaru, ko ina na zaga an san juna da sauransu. To amma dai kamar yadda malam ya umarta, kamar yadda malam ya faɗa, sunana Ikrima Ahmad, kuma ni ne shugaban yan uwa ɗalibai na zauren karatun Al'ansar, wanda ke ƙoƙarin wanda ke ƙarƙashin jagorancin malam kuma ƙarƙashin tarbiyyarsa, kuma ni ne nake shugabantar wannan tawaga da take kawo wannan ziyara kowace shekara don samun albarkar wannan tafsiri da malamin mai ke gabatarwa. A tare da ni akwai 'yan uwa da za su biyo baya wanda malam zai kira su don su gabatar da kansu insha Allah ta'ala. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi.
To Allah ya saka. Tun da kace ka zama dan Kumo, zaka san ka zama dan Kumo in muka liƙa maka wata bafulata na ka tafi da ita. Insha Allah ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. A na biyu wanda zan kira shine dan uwa Malam Faruk, a ɗaya daga cikin matasanmu na Ahlus Sunna kuma ɗaliban ilimi na Ahlus Sunna kuma 'yan kasuwa a cikin garin Kano, wanda tare da shi muke. Dan uwa Malam Faruk, shekaru aru aru duk abin da ake na da a wannan da shi muke, shi ma kuma duk shekara yanzu haka ana hada-hadar ɗiban kuɗaɗe a cikin kasuwanni, amma ya baro ya taho dan kishin wannan da'awa. Allah saka. Malam Faruk, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalamu alaikum. Sunana Faruku Ado Kwalwa. Wassalamu alaikum.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Faruku Ado Kwalwa ɗan kasuwa ne a garin Kano. In Allah ya sa ka je sari wata rana, ka yi min waya sai in haɗa ka da shi, a je a nuna maka yadda ake sarrafa kuɗi. Allah ya saka da alkhairi. Na uku da zan kira ɗan uwa Malam Anas, ɗaya daga cikin da ke Malam Anas shine ƙarami a cikinsu. Bari in kira ɗan uwa Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, ai yaro za a kira da ƙarshe ko shi ya sami shekaru ne. Malam Ibrahim, ka taho. Bismillah.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Malam Ibrahim ɗaya ne daga cikin ɗaliban ilimi a Kano, kuma Malam Ibrahim yana cikin ɗaliban da shekaru aru aru, irin ɗalibai masu amana da ba sa rabuwa da malamansu. Wannan yaro muna tare da shi shekaru barkatai.
Jazakallahu khair.
Ya je ƙasar Sudan ya yi karatu na ilimi har sai da ya dawo da master degree yanzu haka a shari'a. Malam Ibrahim ɗan kasuwa ne kuma mai kishi da neman na kansa. Allah ya taimake shi, yana son addini kuma yana tare da da'awa. Kuma wannan mutumin cikin mizarsa mutum ne mai son taimakon mutane. Ta hanyarsa ban san iya adadin ɗaliban da muka tura ƙasar Sudan karatu ba ta dalilinsa, wanda duka shine ubansu, shine uwarsu, shine komai nasu, shi ya musu hanya. Ni kawai sanar da ni yake, malam ga ɗalibai nan a turo mana. Allah masa albarka. Yanda ka taimaka mutane, kai ma Allah taimaka maka. Kuma yana cikin ɗaliban da bayan ya yi karatun ya dawo kuma bai bar dai da awon ba dai muna dai tare da shi. Ka san wani ya je ɗan karanto ya dawo, to kuma sai ka neme shi ka rasa. To shi kan wannan dai ina nan a riƙe da shi har yanzu. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. Kuma shi ma ɗan kasuwa ne. Ku yi haƙuri dai, shi dai ba Kano dai baya zaman banza kawai. Ni shine nake so na gani. Allah ya sa albarka. Bismillah.
Jazakallah. Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Abdullah As-Sudani.
Masha Allah.
Jazakumullahu khair.
Sudani. Allah ya ba wa Sudan zaman lafiya. Amma yanzu ka zama a Najeriya. Sai na ƙarshe, ɗan uwa matashi a cikin matasanmu na sunna waɗanda alhamdulillah Allah mana arziki da su. Ok, afwan. To shi saboda shekaru muke bi ko? To bari mu kira ɗan uwa Malam Abdul Muttalib. Malam Anas, zai kai ne ka dace tunda kai ne yaro matashi. A ɗan uwa Malam Abdul Muttalib shi ma yana Abdul Malik nake so, ba Mutalib ba. Akwai dan uwa Malam Abdul Malik, shi wannan shi ma sananne ne wanda duk shekara ana zuwa da shi. Shi kuma mai gida kenan, shine uban tafiyar gaba ɗaya, shine kwakwalwar juya tafiya, da shi ake wannan gwagwarmaya. Allah saka mana alkhairi. Malam Abdul Malik mai sunan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda babban malami na ya faɗa, sunana Abdulmalik Ahmad Adam Abu Abdallah, kuma ni ma kamar shugaban ɗalibai Malam Ikirma, ni ma ba bako bane a wannan gari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Abdul Malik shi ma yana cikin matasan ɗaliban ilimi kuma malamai masu da'awa a garin Kano. Hudubobin Juma'a ne, darussa ne, yanzu haka yana da tafsirin da yake gabatarwa, ya haƙuri ya taho, kuma duk shekara baya gajiya sai ya taho. Yana da miza shi kuma Allah ya taimake shi, irin mutane ne masu haƙuri. Allah ya ba shi haƙuri, duk abokanansa sun shaida cewa yana da haƙuri kuma yana da kishi sosai na da'awa. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi, kuma limami ne cikin limaminmu na Juma'a a Kano. To sai dan uwa Malam Anas, wanda shine na ƙarshe insha Allah ta'ala, zan gayyato shi ya zo wannan kujera a dan yi mutane sallama. Malam Anas ɗaya ne daga cikin matasa, shi kan daga zama ma ai ba sai na ce muku ma matashi ba ne ko, daga ganin fuskarsa kun san matashi ne. Yana cikin matasa a Kano waɗanda Allah ya ba su dama kuma ya ba su iko na yin karatu da karantarwa da kuma musamman ba wa sunna kariya a cikin birnin Kano da kewayenta. Duk inda wani ɗan bid'a ya yi cara ya taɓa sunna, to wannan yaron yana daga cikin waɗanda ba sa iya bacci sai sun maida masa martani. Shi kuma baiwa da Allah masa, kuma Allah ya cire masa jin tsoron in ya zo bayani wajen maida martani, Allah sai cire masa jin tsoro ko rawar baki, yakan faɗi abin iyayen da ya fahimce shi. Yaro ne matashi kuma yana da ƙoƙarin karatu. Dukkan su waɗannan da kuke gani, wallahi ba ƙarya na gaya muku ba, duk suna zuwa majalisi mu zauna su buɗe littafi a yi karatu da su. Kuma waɗannan bayan Allah, musamman shi wannan yaron Malam Anas, alhamdulillah, duk wanda ke duba waya zai ga irin ƙoƙarin da suke da su ɗan uwa Malam Kakisu da sauransu wajen ba wa sunna kariya. Da yawa in an yi wani abu an taɓa sunna, sai su ta kira, malam dan Allah mu za mu yi kaza, malam dan Allah mu za mu yi kaza, malam a bar mu za mu yi kaza, malam kada ku yi magana. Waɗannan tsoronsu da 'yan bid'a suke ji, wallahi tallahi malam suna tsoron su fiye da yadda suke tsoron mutuwarsu. Saboda kawai in sun hau sun fara magana, Allah ya musu baiwa, suna iya ba da lokaci su binciko kuma su taimaki sunna. Allah ya musu albarka, Allah kuma ya sa su dace. Malam, ka yi sallama da mutane kuma ka faɗi sunanka. Na'am.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato kamar yadda babban malaminmu ya gabatar, ni ma kamar sauran 'yan uwana ɗaya ne daga cikin ƙananan almajiran malam da muka ɗan laɓe muke ta kwankwada a ɓoye. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka malam da alkhairi, ya ƙara masa lafiya. Tun kusan farkon azumin da muke ta bibiyar wannan majalisi, ba taɓa yin darasin da ba mu zauna mun saurare shi daga farko a ƙarshe ba. Shauƙi muke ta yi Allah ya kawo mu wa'annan kwanaki na ƙarshen lokacin rufewa, mu zo mu ma dai a ce mun yi musharaka tare da dukkanin yan uwa. Sai dai mu ci gaba dai da addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, ya sa mu amfana da abubuwan da muka saurara a wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Ya faɗa sunan shi ko? Ya faɗa. Ya yi bayani. Shi a dunkule wannan tawagar, amin, wannan tawagar da kuka gani, in za ku iya tuna kwanaki ko yanzu ma a social media akwai wani wanda yake yawo yana cewa shi Allah ne. Kuna ji yana cewa shi Allah ne, kaza Allah ne, kaza Allah ne, kuma da mutane suna bin sa. Waɗannan tawagan da kuka gansu ɗin nan, su suka buga mota tun daga birnin Kano da wasu abokanansu daga Maiduguri, Suka ce sai sun je sun tinkari wannan Allah, za su je su yi ma. To wani ya ce ni na gan su ma. Suka je suka same su, suka je har gidansa, suka je har garin, suka nemi izinin gwamnati, aka ba su jami'an tsaro, suka je gurin sarkin garin, aka ba su dukkan taimakon da za a ba su. Suka ce suna so ne za su tattauna a fili, a sa a social media akan wannan mutumin da yake cewa shi Allah ne yana batar da mutane. Su kuma suna so su nuna cewa shi din ba Allah ba ne. Wannan duk tawagar da kuke gani suke bayar. Da suka je, suna zuwa suka aika masa, suka ce to suna son ganinsa. Sai ya ce da su, a to ai shi ba a gaya masa cewa za su zo, bai san za su zo ba. Sai suka ce a to muƙabala ma ta ƙare, ya za a yi kana Allah kuma baka san za mu zo ba? Sannan sai ya dada ba da uzuri. Cikin uzuran da ya faɗa, shi ma bai da lafiya. Aka ce a to ai zance ma ya ƙare, Allah kuma bai da lafiya. To haka dai suka zauna gaba da gaba suka tattauna da shi. Zaman dai bai yi ba. Ya ce a tsaya sai ya nemi shawarar magabatansa. To ka ce Allah ne kai, to kuma wai akwai magabatansa. Sai ya buga wasu kasurguman 'yan bid'a da suke goyon bayansa, amma su sun saka rigar nuna cewa ba a tare da su suke ba, kuma duk muna da sunansu, mun san da wanda yake, kuma za mu bayyana muku suwaye iyayen gidan nasa insha Allah ta'ala. A dai ci gaba da zuwa, ko ku fito ku yi bayani cewa ba kwa tare da shi, ku yi bayani ƙarara, ko kuma akwai ranar da za mu zo sai mun bankaɗa sunan kowa wanda yake tare da shi. Kar wani ya zo ya ce mana shi masoyin annabi ne, alhali kuma yana tare da wata aƙida gurɓatacciya. Ku yi musu addu'a, Allah musu albarka. A yanzu haka daga garin Bauchi suka taho, daga gurin tafsirin malaminmu Dr. Professor Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah, wanda sun je Bauchi Gwallaga suka zauna tare da shi, suka kai mai ziyara, kuma suka kwana a can, sannan suka zo nan gurin. To da su za mu kwana insha Allah gobe, kuma yar haka da su za a fafata a ƙarshe insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe, ita ce ranar ƙarshe ta rufe wannan karatu gaba ɗaya a dai wannan shekarar, sai kuma abin da Allah ya yi, in muna da nisan kwana mu dawo baɗi, in ba mu da nisan kwana kuma shikenan, in kuma wani uzurin ma ya hana mu dawowa, wani zai zo ya hau kujerar ya ta bugawa insha Allah ta'ala. Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mu dace. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.